Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan yadda zaka gano password naka wanda ka manta. Misali, ka buɗe Facebook account ko kuma ka buɗe Instagram, to kuma ka riga da ka manta wannan password. Ba dole ne sai ka je ka yi forgetting password ba, ko a wanda aka password ɗin wani ne kake so ka gano, to za ka iya amfani da wannan hanyar domin ka gano kowane irin password, ko da a ce na kowane kalar application ne. Kamar yadda kuka sani, idan mutum zai yi signing da wani application, zai yi register a yawancin application, dole sai ka yi amfani da Gmail ɗinka. Ko da baka yi amfani da Gmail ba, a lokacin da ka yi saving na into wannan information naka, zai nuna maka cewa kai saving ɗinsa a cikin Gmail naka, domin ko da ka manta ka za ka iya ɗaukowa. To in dai ka yi saving, in dai ka buɗe application, kai tsaye za ka tabbatar da cewa ka idan da Gmail da yawa akan wayarka, ka tabbatar da cewa a wane Gmail ka yi saving ɗin wannan password ɗin. To idan ka san wannan Gmail ɗin da ka yi saving, idan akwai Gmail da yawa akan wayarka, kai tsaye za ka iya gano wannan password ɗin. Da haka, domin gani da ka gano wannan password ɗin, sai ka gyara zama ka biyo tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda bai danna alamar subscribe ba, ya daure ya danna alamar subscribe, sai ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kana so ka gano wannan password naka da ka manta, kai tsaye za ka zo nan wurin Chrome browser ɗinka, sai ka shiga ciki kamar haka, sai ka zo wajen alamar nema, wato searching, sai ka zo ka danna searching, sai ka rubuta kamar haka, sai ka zo ka rubuta password manager. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuno mana. Sai ka danna, ka tabbatar da cewa ka rubuta password manager, sai ka jira shi ya yi searching. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya wuce mana. To gashi nan shine na farko, wannan Google Password Manager, sai ka click akan nan wurin. Kamar yadda kuke gani, bayan ya wuce, zai nuna maka fuska kamar haka. Nan gurin ka danna get start. Nan gurin sai ka zo ka danna get start. Kamar yadda kuke gani, ya nuna mana fuska kamar haka. To a nan gurin, kamar yadda kuke gani, ga password nan, ga application wanda already na riga da na yi sign a cikinsu. To kai tsaye nan gurin sai ka zo ka nemo wanne application ne wanda ka manta password ɗin. Misali Facebook ne, sai ka zo ka click akan Facebook. Idan ka yi clicking, sai ka jira shi ya gama ɗan yin loading kafin ya buɗe maka. Kamar yadda kuke gani, to already na riga da na yi two step verification, ma'ana na yi secure ɗin account ɗina, shi yasa kamar yadda kuke gani ya nuno min wannan fuskar. To yanzu abin da za ka yi, idan ka yi secure ɗin account ɗinka, za ka zo ka danna continue ne. Idan ka yi danna continue, zai buƙaci ka saka fingerprint ɗinka domin ya wuce, domin a tabbatar da cewa kai ne kake so ka yi wannan aiki domin ka ga password. Nan ma zai ɗan ɗauki lokaci. Da zarar ya gama wannan searching ɗin, kawai za mu ga password ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga da ya watso. Ga lambar waya nan wanda aka buɗe wannan Facebook account ɗin, sannan kuma ga password nan. To kawai ko da mantawa kai, kawai sai ka zo nan gurin, sai ka ɗauki lambar wayar da password, kawai sai ka je ka yi login cikin sauƙi. Idan ma a wayar wani ne, za ka iya ansa domin ka yi searching ɗin password manager, domin ka ga password nashi na Facebook ko na Gmail ko na abu makamancin haka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Bidiyon ya ƙayatar. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.